Mini agaji. Ya Rasulu ka zanga ta garan, ya Muhammadu kai mini agaji. Assalamu alaika habibuna, ya Muhammadu khairal anbiya. Izini nan nema shugaba, ya da amirul anbiya. Raddadan hasken almujtaba, kai salati ga nurul anbiya. Ka sanyo alin shugaba, su Ali da Batula sharifiya, mai san su ba zai tozarta ba, duniya da kiyama kulliya. Ya Rasulallah ka ya gaji, ga shauki ya
Ibrahim Musa Gabi, wa alaikas salam. Ishaqa Sanusi Atiku, barka da halartowa.
Zagaya don na tsira ga dukkan firgici, a siradi ba na shan wuya, baya kai kowa so baya kai ran kiyama sai ya sha wuya. Ya Rasulu ka
Shehu Royal, barka da zuwa. Shehu Royal, ya labarin sauti?
Mini agaji. Kofar ka na zo na kwankwasa, mai bara ya zo shi a firgice. Kama nuna ya musu dabba, son ganin ka ya sa na firgice. Hadimin Zara ubaran Ali, mai mika wuya duka lokaci. Sani inuwa ya almujtaba.
Alhamdulillah, ya yi kyau.
Na sayyadi, kai ne limamin.
Ina godiya Ibrahim Musa Gabi.
Mala'iku sun sallama, ba don ka ba da ba.
Ok, sauti ya yi, to na gode. Ishaqa Sanusi, ina godiya sosai.
Kai ka fara ibada tun azal, hallarar Allah ka karrama, ka zamo rahama gun talikai, don ka Allah kai mana sayyadi. Ya Rasulallah al-Hashimi, duk halitta kai ne shugaba. Ya Rasulu ka zanga ta garan, ya Muhammadu kai mini agaji. Jibril bai kai ka ga Rabbu ba, a mukami kai ne jagaba. Tun a farko kai ne shugaba, har a ƙarshe kai ne shugaba.
Ina godiya.
Ka fadar Allah ta kace, kai ne a ƙofa shugaba, madogara mai dogon zamani, gaisuwa na kai ya sayyadi, mai liwa'ul hamdu wuce gaba, ɗan Amina kogin arziki, kullubin rahama ka sha yabo.
Malam Mujahid Muhammad Sani, barka da zuwa.
Bubbugar haske sirikin Ali, jakadan Jalla maɗaukaki, mai kausara tabkin arziki, karani ka soya sayyadi, masu bege tuntun sun rigan bisa kowane harshe.
Abba Tahir Al'alawi, barka da zuwa.
Ta garan, ya Muhammadu kai mini agaji. Masu bege tuntun sun rigan bisa kowane harshe sun faɗa tun a farko Allah.
Malam Aminu Sannu.
Ɗabi'u bai da kama da ɗai, murmushi ya ka kyauta shugaba, kuma baya ƙwauro na faɗa, ba ni bargon naka na lulluɓa, don in wuce tsara sayyadi, ko an wuce ni da bege shugaba, kar a fi ni kusanci ya karim. Mai da ni tauraron zamani, ka cike min gibi.
أعوذ بالله السميع العليم
Da nake ya musu
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna mun dawo wannan fili na tambaya da ansa karo na 44, wanda ya yi daidai da ranar 11 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1446. Wannan fili, ya ‘yan uwana masu mutunci, fili ne na musamman da muka keɓe domin mu yo kusa ga masu saurare, mu zo kusa ga marayun iyalan gidan annabta domin warware shubuhohi ko ansa tambayoyinsu ko kuma naƙadin wani mauƙif namu ko neman ƙarin bayani daga gare mu ko buɗe muhawara akan wata mas'ala ta fiƙihu ce ko aƙida ko siyasa, fa ahlan wa marhaban biha. Koyaushe kafin in faɗa wannan fagen, nikan tunatar da ‘yan uwana faɗan Asadullahi al-Ghalib, Haidarul Karrar, Yadullahi allazi fawqa aydihim, annaba'ul azim, Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi. Ya ce ga wani da zai mai tambaya, ya ce masa: "Sal tafaquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya domin ka sani, ka yi tambaya don neman sani, gada ka yi tambaya na ta'annuti. Ya ce lalle ne jahili da ke tambaya don ya sani ya yi kama da malami, kuma lalle ne malamin da ke tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. Allah ya kare ni ya kare ku daga sifantuwa da sifofin jahilai a filin tambaya da ansa. Abinda wannan zance na Imamu alaihi salam yake nufi, yana nuna muna a filin tambaya da ansa jahili yana iya kama da malami daga irin nau'in tambayansa. Haka malami yana iya kama da jahili daga irin nau'in tambayansa. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin ya fahimci me ake tambayansa. Yace kuma alama ne na jahili bijire ma ansa kamin a nusan da shi me ake so a faɗa mai. Duk wayannan irshadat da suka zo daga a'immatul athhar suna nuna muna akwai zamiya a filin tambaya da ansa daga mai tambaya da wanda ake tambaya. Akwai yiwuwar la samahalla su yi zamiya su zamo jahilai. Allah ya kare mu daga zamowa jahilai a irin wannan fili mai tarin haɗari. Ba na ce ba ne fili ne na kar a bari ta kwana ko na isa ne a tambayi ni na zauna. A'a, tsammani nake yi a matsayina na mai neman sani, ba wanda an masani ba. Tana iya yiwa wani maraya daga marayun iyalan gidan annabta yana da wata shubaha wadda Allah ya sanar da ni wannan shubahan. To in ba da gudunmuwan warware mai wannan shubuha, hidima ga sahibul asar wa zaman, arwahuna lahul fida. Ko ko a muna da wani magana da wani ya ji daga gare mu bai gane ba, yana neman ƙarin bayani. Ko ko a wani ya tsima akan jin ra'ayinmu da aƙidanmu da mazhabanmu, yana neman mu yi muhawara, ga mu a gabanka. Ko ko naƙadi yake so ya muna, muka zo gabanka don ka yi naƙadin. Saboda haka ba ina cewa ba ne na sha na tumbatsa shi ya kawo ni wannan wurin na zauna. Hasha wa kalla, ni ɗan almajiri ne, ni mai neman sani ne, ba masani ba ne. Saboda haka in tambayan da ta zo wadda na sani ce, zan ba da ansa duk ƙanƙantanta. Idan ya zama illa na manta, domin ina yin ta ne kai tsaye kai da kuke gani, ko ko ina tsoron na samu ishtibahi, kada in gayi wadda za a dawo ana gyara, sai in haƙurantar da mai saurare da ni kaina cewa ban sani ba ko na manta da abin da ya kama da wannan. Saboda haka wannan hali ne irin na wani ɗan adam mai mahadudi ɗin sani, wanda sani na ɗan ƙoƙo ne, a cikin ɗan ƙoƙo yake. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. ‘Yan uwana masu mutunci, wannan majalisi ne mai tarin haɗari, wanda har Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa ga almajirinsa Mufaddal ɗan Yazid ridwanullahi alaihi, yake cewa: "Mufaddal, ina hana ka daga halaye ƙwara biyu, su ɗabi'u guda biyu Wayannan halaye ƙwara biyu a cikin su halakar mazaje yake. Yace na hane ka da kar ka bauta ma Allah da addinin barna, sannan kuma ina hana ka da ka yi wa mutane fatawa da abin da baka sani ba. Biya ne nake yi, ba isdarin fatawa nake ba. Abin da na sani kadai nake iya faɗa, abin da ban sani ba zan gaya muku ban san shi ba ko ban tsayu a kansa ba. Ina neman madadi da agaji da taimako zuwa ga Allah, ina mai kamun kafa da hijabin Fatima Zahara ya agaza min akan wannan aikin, ya hana ni zamiya, ya hana ni bin son raina akan wannan aiki din. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya yi muna jagora. Sannan har yau ina gayi ga wanda yake so ya yi tambaya ko yake so ya min naƙadi ko neman ƙarin bayani ko buɗe muhawara a wannan maudu'i buɗaɗɗe wanda ba haddadadde ba ne cewa ko sai aƙida ko fiƙihu ko abin da ya kama da wannan. To idan za ka min tambaya, ka manta da cewa ni ɗinnan, ka manta da cewa ni ɗinnan ɗan shi'a ne ko na saba maka da aƙida da sauransu. A'a, kar ka sauka daga adabi, ladabi na tambaya ko naƙadi ko muhawara. In ka sauka layi, a ɗabi'a ta yakan sauka layi. Kai baƙona ne, naka ne ka girmama ni dan in girmama ka. In aka san haka zo da gunka, to duk abin da ya zo wannan laifinka ne ba laihina ba ne. Amma ni ɓangare na na lizima ma kaina, in Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin in dafɗin kaina duk da yanayin ya zo, insha Allah ba za ka ji abin da baka buƙata ba a ɓangare na. Saboda haka zan iya cewa daga yanzun nan layin jahiz ne yadda aka saba ɗin, in Allah ya yarda. Ga lamba kira nan wadda Shehu Royal ya riga ya kafe ta, ga alama mai alaman ƙari 227 88 50 50 40. Wanda ya kira a bisa manhaja na WhatsApp, ba kiran kai tsaye ba, to in Allah ya yarda zai same mu. Sannan kuma wanda ya kira ga ba a ɗauka ba, baƙin ɗauka aka yi ba, layi guda ne. A lokacin da ka kira, in wani yana kan layi, ba za mu iya amsa kiranka ba sai in wannan ya ƙarasa mun ƙare bayani ko layinsa ya tsinke. Saboda haka in ka yi kira nawa ga ba a ɗauka ba, to garka ce wai an ƙi ɗaukan kiranka. A ba an ƙi ɗaukan kiranka ba ne, a'a, ka wani ya riga ka ne akan layi. Saboda kamar yadda aka saba, in Allah ya yarda, to layi yanzu ina fatan yana hayyaye kamar yadda nake tsammani. Ban tunanin cewa akwai wani mushkila ga layin yanzu. Da haka ana iya kira insha Allah.
Lazimi haka na wuce sharrin zamani, ba ni duka kulawa sayyadi. Begen manzo daɗi garai, har da tsuntsaye ba a bar su ba. Ya Rasulu ka zanga ta garan, ya Muhammadu kai mini agaji. Begen manzo daɗi garai, har da tsuntsaye ba a bar su ba. Har da kifaye ba a bar su ba, don salati suke yi wa shugaba. Allahu da kai na saya faɗa, ni salati nake yi ma shugaba. Mala'iku ba su yarda a bar su ba, sun kai caffa gun sayyadi. Balle ni ga zunubi garan, sai da ceton annabi za na sha. Malaba gun dukkan talikai, ta bikin ka muke nema mu sha. Wayayye bara baka bashi ba, madadinka da shi muka ci mu sha. Kuma wa aka ba ba don ka ba, saboda kai muka samu sayyadi. Kar a bani idan ba dan shi ba, duk abin da
Ne. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikas salam. Mai kira daga ina ne?
Ya Sheikh. Sunana Ishaq daga nan Kaduna.
Malam Ishaqa, Kaduna.
Akramakallah, da fata na cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, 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 Malam Ishaqa. Na'am. Akwai tambaya ne?
Akramakallah. Eh, akwai tambaya, akramakallah.
Na'am.
Da Allah ina so a yi mana cikakken bayani akan waɗannan da aka ce ma'aiki ya musu bishara da aljanna ɗin nan, mutum 10 ne ko mutum 12?
To kuma sai in ji wasu malaman suna cewa ba haka ba ne ba da sauransu. To shine wannan shirin da muke bibiya, gaskiya muna fa'idantuwa sosai. Na ce bara na kira ji malam ya mana cikakken bayani akai.
To, Shekana Malam Ishaqa, gaskiyar magana waɗanda aka wa bushara da aljanna ba mutum 10 ba ne, dan ni kaina ina cikin mubashiruna bil janna, ni kaina, kai ma kana cikin mubashiruna bil janna. Saboda maganar mubashiruna bil janna ba ta mutum 10 ba ce, wannan riwaya ce ta bogi ta ƙarya wadda aka haddade waɗansu mutane ƙwara 10 aka ce wai su annabi yawa bushara da aljanna tun a nan duniya. Amma zahirin lamari da ni da kai, to duk muna cikin mubashiruna bil janna. Saboda haka wannan bushara da Allah subhanahu wata'ala ko kuma shi annabin rahama sallallahu alaihi wasallama wa alihi, kana ji na? Ya wuce ya zo da cikan baiwarsa a ce gaba ɗaya duniya mutum 10 kaɗai ya yi wa bushara, ka gane, da aljanna. Kuma na yi karatu da yawa ko wurare da yawa akan wannan mas'ala, amma mun san cewa babban mushkila, to layinka ya tsinke. Babban mushkilan da muke fama da ita, wannan riwaya ta ginu a bisa azhan ɗin mutane. Na farko dai Allah subhanahu wata'ala akwai ayoyi da yawa waɗanda yake nuna cewa ba wai waɗannan mutane ƙwara 10 ba, waɗanda aka zana kamar haka: Abubakar, Umar, Usman, Ɗalha, Aliyu, Ɗalha, Zubairu, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid da Abu Ubaida a wata riwaya. Kuma wannan riwayan wani wuri kaga akwai an saka wannan sahabin a wani wuri, an cire wannan an sa wannan. Akwai wanda take fara da annabi fil janna. A gurguje dai riwaya ce ta ƙarya ta bogi. Bari in faɗa maka inda Allah ya mini bushara ni ma da aljanna, kai ma Allah ya maka bushara da aljanna. Na farko a suratul Baqara Allah ya ce wa bashirin lazina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Allah ce ka yi bushara ga waɗannan da suka yi imani da Allah suka aikata ayyuka na gargaru, anna lahum, lalle ne ya tabbata gare su suna da aljanna ko suna da gonakai na aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. A sura ta a aya ta 25 a Baƙara, kaga in dai kai kayi imani ka aikata aiki na gari, to amma bushara da aljanna. Annabin ne Allah ya ce mai wa bashirin lazina amanu. To in ko baka cikin wanda aka wa bushara da aljanna, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan kenan baka daga cikin mu'minai. Allah subhanahu wata'ala a wani aya daban a suratul Hud aya 23 yake cewa inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Lalle ne Allah ya saya daga muminai, ya sayi rayukansu da dukiyansu cewa suna da me? Aljanna. Ba sai Abubakar da Umar ba, ba sai wa'ancan 10 ba, ba taskantatta ba ce bushara ga wasu mutane kwara 10. Allah subhanahu wataala a wani aya daban shine a cikin afuwan wacce aya ne karanta a suratul Tauba, a suratul Hud Allah yake cewa innal ladzina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul janna. Lalle waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata ayyuka na gari su kaskantar da kai zuwa ga mai renonsu, waɗannan su ne ‘yan aljanna. Sannan har yau Allah ke faɗa alƙur'ani inna Allah yudkhilu allazina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Duk waɗannan ayoyi suna nuna cewa a me da suna suna nuna cewa ashe waɗanda aka wa bushara da aljanna ba iya mutum 10 ba ne. Akwai riwayan Hassan da Husaini salamullahi alaihim, shugabanni ne biyu na samarin aljanna, amma a nan ba mu ji ambatonsu ba. Akwai maganan Ammar, akwai maganan Miqdad, akwai maganan Salman, Akwai da yawa waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yawa bushara da aljanna bayan ta umuman wadda ni da kai da ku duk muna ciki. To me hikiman keɓe waɗannan mutane 10 a ce su aka sima bushara da aljanna, alhali hadda ni ina cikin mubashirina bil janna? A wata riwaya manzala sallallahu alaihi wasallam ke cewa innal jannata mushtaqu ila arba, lalle aljanna mai shauƙi ce ga mutane huɗu: Ali bin Abi Talib wa Ammar bin Yasir wa Salman al-Farisi wa Miqdad. Duk wayannan ba mu ji su ba. Saboda haka ina uwasu Aisha da sun ka ce ita ma an kawo mu manzan Allah hotonta daga aljanna? Ababuwa ne na turhat, na shirme, na barkata, wa'inda da su aka ɗame kwakwalen mutane. Sadda muke tsinewa Abubakar da Umar dan maƙiya Allah, ya ce a ya zare ido, ba an ce aljanna ba ne? A kai ba ce aljanna kake ba? Ba ga ayoyin Qur'ani nan ba suna magana mu ɗin nan da muka yi imani yan aljanna ne? Bari ka gane maganan su shirme ne. Ya inganta wannan riwaya ɗin tana nan a cikin wadda Ahmad ya fitar da ita a musnad ɗinsa, Tirmidhi a sunan ɗinsa, Nasa'i ya fitar da ita a ayyuka na ranar kiyama. Sai wannan riwayan tana cewa atani Jibril, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jibril ya zo mini, fa qala, ya ce bashir ummataka, ya Annabi Rahama, kayi bushara wa al'ummarka, annahu man mata la yushriku billah shay'an, duk wanda ya mutu bai ma Allah matari da wani abu ba, da khalal jannata, ya shiga aljanna. Qultu, sai manzo Allah ce nace, ya Jibrilu, wa in saraka wa in zana, ko da wannan mutumin yayi sata yayi zina? Qala na'am, ko da yayi sata yayi zina, in ya mutu bai yi shirka ba, zai shiga aljanna. Qultu, Annabi Rahama ce nace, wa in saraka wa in zana, ko da yayi sata yayi zina? Qala na'am. Jibril ya ce masa eh, haka ya kararu har sau uku. Qala na'am, ya ce wa in shariba al-hamr, ya ce ko ya sha giya? To billahi alaikum, in banda yawo da hankali da renin hankali, idan riwaya ta zo a gun ahli sunna, Ahmad dan Hanbali a juz'insa na 6 a shafin takarda 209, hadisi mai namba 20955 ya zo da wannan riwaya. Idan Tirmizi a sunan ɗinsa juz'i na 5, hadisi mai namba 2644 ya zo da wannan riwaya. Idan Nasa'i ya zo a cikin Amalil Yawmi wal Laila a hadisi mai namba 1128 cewa hadda wanda ya yi zina da wanda ya sha giya da wanda ya yi sata an yi mai bushara da aljanna. Renin hankali, sai kuma ku zo ku zana mana wasu mutum 10 ku ce a musu bushara da aljanna. To mu ba ai muna ba. Na yi ta yin karatuka aka waye da saboda haka wannan hadisi na bogi ne, babu wani wanda ya sai tabbatar mana da ingancinsa. In akwai shi ya zo ya tabbatar mana. Babu wani, bai isa ba. In akwai wanda ya sai zo mana cewa ga hadisi ingantacce ne, wanga hadisi mun kalubalanta, ya zo ya tabbatar mana da shi. Rubabben hadisi ne na bogi ne, kawai suna amfani da shi ne don buƙata a cikin zuciyar Yaƙub da zai biya. Saboda haka malam, kada wani ya koma ruɗarka da cewa wai akwai wasu 10 'yan aljanna, kai ma kana cikin su. Ran da duk ka ji cewa baka cikin 10 'yan aljanna, ka tashi aiki. Saboda haka magana na 10 'yan aljanna labari ne na bogi, baya da asali. Dukkanin wanda yake shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah yake da wulayansa, to an mai bushara da aljanna, an mai bushara da aljanna. Saboda haka ni ɗin nan da ke magana da kai ina cikin mubashiruna bil janna. Kai da kake min tambaya malam, kana cikin mubashiruna bil janna. Wa'anda ke saurare na da duk mutanen duniya da an mumini, to yana cikin mubashiruna bil janna. Ba wani abu ne ba hakaran akan wa'yansu. Kuma inda za gane siyasa ce, su sauran da ba a saka ba, su ko ina tasu busharan ta je? Saboda haka Allah jikan malam, duk da layin ka ya tsinke to, amma in kana saurare na, Ko kuma daga baya ka sake ka bi. Wannan riwaya ƙarya ce, riwaya ce ta bogi, talmoda ce, tatsuniya ce aka shirya. A wani wuri ka iske nan an saka wani, a wani cikin sahabban an zare wani an sa wani. Haka dai zaka dinga jin abubuwan buga-buga, domin da hatta da shi Abubakar ɗin da Umar da Usman ba su san da wannan hadisin ba. Wannan hadisi ya faru ne daga bayan su, aka kirkire shi a lokacin Muawiya dan Abu Sufyan yana zagin Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam. Nan ne shi wani kirkirar riwayan a ne kirkire ta. Saboda haka babu, ƙarya ne. Da wannan ne ya samu abu yake yin zafi. Duk sanda muke la'ana Abubakar da Umar da Usman, sai ga mutum yana zaran ido yana cewa ya Allah ce aljanna, annabi ya ce aljannatun duniya. In jiwa ai ni ma annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce mini da aljanna ne. Wa kai annabi? Kai annabi ya faɗa maka dan wuta ne? Kai da wuta aka ma bushara ko da aljanna? To saboda haka dole an mumini yana da wannan bushara. Shi sa annabi rahama ya tantance ga tambayan da yake wa Jibril alaihi salam a riwaya ta ahli sunna, wa in zana wa in saraka, wa in saraka wa in zana, ko da wannan mutumin wanda ya imani ya zama cewa yayi shagiya yayi zina, dan aljanna ne? Ce dan aljanna ne in bai ma Allah shirka ba. Saboda haka riwaya ce ta bogi ya jama'a, ba ta da asali. Insha Allah. Ba mu sani baiwa ko layin mu ne yake da matsala, a ina tsoron haka. Mani zahiri yana gwada mini layin lahiya nake insha Allah.
Ya Rasulu ka zanga ta garan ya Muhammadu kai mini agaji. Kar a bani idan ba dan shi ba, duk abin da garan dan ɗaha ne. Baiwa ya kai ba waiwaye, kuma gori bai taɓa yinsa ba. Lulluɓe ni da kyauta shugaba, ɗan kwanne yana halarar ka ne, na kare ɗoranin zuciya don isar ka ga Allah sayyadi. Rijiyar Zamzam ta gidansu ce, dora ta ishe dukkan talikai, wagga baiwa sai ɗan arziki, ɗan Aminatu ban guzuri na kai. Hanyar birnin nisa garat, ɗaha ƙarfafa doki na ya kai, guzuri na ba zai kai ni ba, dole in ya bara gun sayyadi. Alfarma ce na so biɗa gun waɗanda ka baiwa tun azal. Rasulu ka zanga ta garan ya Muhammadu kai mini agaji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Kaman Isaka ne ko? Hello?
Eh, ni ne akar makalla.
To layi ya tsinke, amma na ansa tambayan ka, ban sani ba in ka ji.
Wallahi ina bibiya akar makalla, sakamakon nan ina shago ne, to kuma jama'a suna shigo min da zai tambaya kuma sai kira ya same.
To ba damuwa. Saboda haka da ni da kai duk ai muna bushara da aljanna. Kuma wannan riwaya ta bogi ce, ƙarya ne, ba ta da asali. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Barka da yini malam.
Barka ka dai, wake magana?
Na malam, sunana Ibrahim, na kira daga kasan Japan.
Malam Ibrahim, Japan.
Na'am.
Na'am, ina ji.
Malam, ya wuri?
Alhamdulillah.
Sannu da ƙoƙari malam.
Sannu malam.
Malam, ina da tambaya.
To insha Allah, ina ji.
Malam, ina da tambaya kaman daɗi uku haka.
Na'am.
Malam, tambaya na farko shine ina son gane ke tafsiranka da kake tafsiri, amma wannan tafsiri kamar ka sauke shi lokaci batun suratul Isra'ila ne.
Eh, na'am.
Da kai mun da batun masallacin Kudus. Har ka bari muka fahimci cewa masallacin Kudus ba shine wanda ke nan da ke kasan Isra'ila ba. Yana sama ne. Ka fahimci haka.
Na'am.
To sai sa ina so in gane gaskiya, domin da yadda da muke ahli sunna shi yana nuna cewa kamar da musulmai suna fuskantar wannan masallaci ne. Da annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi ya zo, shi ya roƙo ya nemi a wurin Ubangiji an so ya soma fuskantar Ka'aba. Shi nake so gane gaskiyan wannan magana.
Na'am.
Ya matsalar take?
Na'am, na ji wannan.
Tambaya ta biyu shine, malam, akwai wani dan wani ya ce mishi wannan tambaya. Malam, yana da yara, ko ce yara yaya mata biyu. To gaskiya Allah malam, da suka yi girma sai suka bar musulunci.
Ta, na'am.
Shine ke son ya gano cewa an zo tambayan kan ɗayan mace da aure ko wani zo ba musulmi ba ne. Zai yi matsayin uba ya doke ta ya bayar aure?
Na'am.
Tambaya na biyu.
Na biyu kenan.
Malam, tambaya na uku shine, wannan tambaya ne, to Allah sa dai malam ya haka ne.
Na'am.
Shine malam, ina son a tambaya da ke so yi ne, amma ina son gane kaman me ke bari mutum, kaman misali yare, in doke shi misali kamar Larabawa, me ke bari mutum ya zama Balarabe? Shi fata jikinsa ne ko da yare? Abin da sa ne wanda tambayi shi da malam, akwai wani littafi da na karanta ne, wani sunan littafi ya gudu mini ne, amma shi littafi ya kawo shubha cewa Imam Ali alaihi salam, yana ce Imam Ali baki ne. To wannan littafi na karanta yana kiran Imam Ali da suna cewa, ya suna suke suna cewa Adamu Shadid.
Al'uduma ash-shadida.
Adamu Shadid da yake ba da wannan suna. To me cikin littafi ya kawo shubuha, ya kawo dangin shi da abubuwa cewa kakannin su ma, saboda Ajara ita ne kakansu da yake baka ne ta mutumin Afirka, kuma kakansu Annabi Ibrahim alayhi salam, shi kuma ba Balarabe ba ne. To shi ya kawo wannan shuba cewa kama zuwa ga argan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ga Annabi Isa da sauransu, ga da yake wayannan mutane kakanni su. Yasa an ka duba wayannan mutane duka, yana nuna cewa da su annabi duka ma bakake ne. Ba wai kamar Laraba fata ne ya zo ya fi ga, amma ainihin asalin su ba shi da nake so gane gaskiya wannan magana, ko malam ya san da zama na ko wani sani masani ka haka a ai muna bayani shi tambaya na uku kenan. Allah sa malam ya sani na.
To, Sheikhun Al-Fadil, game da tambayan da ka yi akan Al-Qudus, ba mu kore yuyuwa ko cewa shi masallacin Qudus ɗin shi ɗin ne ba, ba mu kore haka ba. Abinda muka kore, Isra'i ɗin da aka yi da Mi'raji ba a nan ba ne. Domin in ka lura, ilal masjidil aqsa Allah ya ce, in ko aka ɗauko daga Ka'aba zuwa Baitul Maqdis wanda ke Palestine, ba shine aqsa ba. Kuma na kawo maganan wannan yasa alqur'aniyun da waɗansu ɗawa'if suka yi inkarin mi'raji da la'akari da cewa sun ga Isra'i ba su ga mi'raji ba. Kenan ba kore shi na yi ba cewa ba masallacin, akwai masallacin. Ban kuma kore zamo shi ƙiblan farko ba, ban kore wannan ba. Amma ɗaukan shi a matsayin Isra'i daga Makka zuwa gare sa ne, daga na aka yi mi'iraji, shi ne ce ba haka ba ne. Kuma na kawo riwayoyi da yawan gaske akai a cikin wannan karatun, duk da na yi shi a gurguje, amma dai na san na kawo riwayoyin da ke kawar da shakku ga muminai, wanda ke nuna musu haƙiƙanin wannan shubhan wadda ƙur'aniyun da sauran suke kawowa akai. Ina fata mala ya fahimce ni.
Na gane.
Na to maganan waɗance da suka yi ridda, babansu bai da wulaya a kansu, domin musulunci yana raba alaƙa. Ma'ana, idan uba musulmi ne, ɗa kafiri, ya raba alaƙa, wannan yasa ba za su gade ba, duk da ɗiya ne na tsatso. Wannan ya nuna ba ya da wulaya su, ba shi ba su. Ina ba dama ya fahimce ni. Zaman kansu suke. Da haka ko da zai mutu ba za su gade ba, su ba za su gade ba. Ajal shi zai gade su, amma su ba za su gade ba.
Musulunci ya hana. Kuma rabo alaƙa ta nasaba tana tsinkewa, kafirci yana tsinke ta. Ina fata mala ya fahimce ni. Sannan magana da kake yi akan Larabci, akwai abin da kira Arab, akwai al-musta'araba. Asali asali Annabi Ibrahim alaihi salam ba Balarabe ba ne, gaskiya ne. Amma ɗansa Annabi Ismail shine baban Larabawa. Daga nan ne asalin harshe da kuma waɗanda ake kira Larabawa suka samu asali, ba daga Annabi Ibrahim ba. Ina fata mala ya fahimce ni. Amma magana akan udma, da yawa akwai waɗansu annabawa da wasiyan annabawa waɗanda baƙaƙe ne, ba illa ba ne. Amma waɗanda ya zano haka, ban tsayu akan hakan ba. Ina fata mala ya fahimce ni. Da yalla ka naƙalo bayanin nan daidai ko a'a, yalla kai ma baka naƙalo shi daidai ba da ka ji shi. Alayi halin, ba ni da abin da zai iya gayi na fatar su. Amma in magana harshe ne, dama harshe taulidinsa ake yi, ma'ana cikin tahiya da ake yi, duniya ta faro ne daga Adam da Hawwa'u. Harshen su ba Larabci ba ne. A yanzu duniya yare nawa gare mu?
Da yawa kuwa.
Kina haka ne tahiya ke zuwa a samar da wannan harshe, a samar da wannan haka. Allah da hikimar sai bambanta harsunan mu. Saboda haka ba yana nufin cewa wai to in ya ce kamar yana so ce babu Balarabe duniya kwata kwata. Ha?
Eh, malam, yana littafi da na karanta yana nuna ba shi, yana nuna ba wurin abin ga fata. Abin da yasa nake tambaya ke.
Maganan fata ba shine Larabci ba. Magana harshe ake yi. Harshe ne alaƙan fata da harshe? Ba su da alaƙa. Wane ne ya ce dole ne wannan duk wanda zai yi harshe kaza dole launin fata shi kaza ne? Babu alaƙa, shi harshe ake magana. Wanda zai yi wannan yaren, wanda zai wannan harshen duka ɗaya, baƙi ne ko fari, harshen harshen ne, ba su da alaƙa. Da haka maganan wane baƙi ne wannan ban tsayi a kai ne ba. Amma shi asalin harshe, harussa haka suke haifuwa a hikimar Allah, domin asalin harshen da ya zo a duniya ai ƙwara ɗaya ne farko. Amma yanzu harshe dubu nawa muke da shi a duniya?
Da yawa kuwa.
Alhamdulillah. To ya aka suka samu? Hikima ce ta Allah. To haka Larabci ya haifu daga Annabi Ismail alaihi salam.
Na'am, na'am.
Wannan shine insha Allah. Ina godiya sosai.
Amma malam, Ina son ko malam yankuri ya ban lokaci kaɗan, ina son koma baya kan batun Isra'ila, masallacin Kudus.
Na'am. Na'am.
Shi da kace baka kula batun da ake fuskanta ya zama kibla ba. Abin da yasa na yi wannan tambaya, saboda cikin bayananka na tafsiri ka zo mana da shuba da yake ka kawo wanda suka kaman ka kawo wani kaman Malik, sunan ya je kwanta mini. Da shi ne kamar ya ba wannan masallacin kariya har ya ba shi suna.
Abinda ka faruwa, abinda ka faruwa, shi wannan lokacin ba wai ma a dibe shi alƙibla ne yayi ba.
Shi na ce
A'a, aikin haji ne ka cokam an ka dinga zuwa can ana yi tamkan Ka'aba.
Aka bar can.
Aka bar Ka'aba dalili Abdullahi bin Zubairu ya yi tawaye. Da ya yi tawaye ya ƙwace Makka tana ƙarƙashin mulki ne. Sai Abdulmalik bin Marwana ya ga haɗari ne ya bar duniyar musulmi su je aikin haji, domin in sun ka je wannan ɗan tawayen zai iya maida su sojoji ne. Sai ba zai kuma iya cewa da haka yanzu na hana aje Makka ba. Shi ne biɗo wannan malamin da ake kira Zuhuri. Ya ƙirƙiri riwaya cewa la tushaddu rihal.
Da wannan riwaya sun ka juya alƙiblan musulmin duniya aikin haji. Duk wanda zai yi haji ya je a Baitul Muqaddis, tamkan Kaba ne ya yi aikin haji. Ai ka ji ɓanna da su sun kai.
Sosai kuwa.
Yalla ka gane magana wadda take?
Eh.
Maganan ba wai iya a huskanta ai sallah ba ne su suke. A'a, su gaba ɗaya aikin haji ne sun ka hana yi zuwa Makka ga a zo alhazai su zo, shi wannan ɗan tawayen ya samu ƙarin sojoji ya wanke musu ƙwaƙwalwa su bi shi. Ka fahimci maganan? Kauce ma wannan ne an ka hiddo fatawar ƙaddasa, girmama da ɗaga darajar masallacin Baitul Maqdis domin musulmi a wannan lokacin su tayi can su yi aikin haji marmakon zuwa Ka'aba.
Ka'aba, na'am.
Yalla ka gane magana?
Eh, shi sa malam, shi sa yanzu cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wurin ya zama kibla ya nemi a juya kibla ko ka shiga, wannan maganar ba gaskiya ba kenan.
Ban ce maka haka ba, ka wani ka maido mu baya, ai nace maka ban kore haka ba.
Eh.
Nace ai ban kore cewa yayi sallah a wannan alƙiblan ba, har Allah ce za mu juyar da kai ga alƙiblan da ka yadda kake yadda da ka yadda da ita. Ban kore wannan magana ba, ai nasin Qur'ani ne. Abinda na kore Isra'in annabi daga Makka zuwa Baitul Muqaddis a ce shine Isra'i. A Isra'i daga Makka ne zuwa Baitul Ma'mur. Malam ka gane? Kenan shi ni kore. To masha Allah.
Na gane.
To na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan ya makale. Salamu alaikum. Ka sake kira. Kar ya zama yalla matsalan intanet muke da shi. Kiran ya makale. So da yawa tana iya akwai maganganu da muka yi da yawa, hususan tafsir ɗinmu na suratul Isra, mun tsawaita a cikin bayanai kan wa'annan mas'aloli ɗin wa'anda kusan kamar sun kusa zama musallamat, amma alhali ba haka yake ba a gun Ahlul Baiti nubuwa. Dan haka ma'anan tafsiri ɗin ayan bai yiwuwa ga duk wanda yake fahimtanta da irin cewa wai Isra'i ne aka yi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, domin baya zama Masjidul Aqsa, bai zama mafi nisa. Wani zama mafi nisa shine Baitul Ma'mur. Wannan shine abin da muka yi magana, muka kawo hujjoji da dalilai daga a'immatul athhar salamullahi alaihim wanda ke nuna haka. Kuma waɗanda suka samu shubaha a wannan al'umma har suka kore mi'raji, asalin shubahansu da nan ta zo daga fahimtan cewa Isra'i daga Makka ne zuwa Baitul Maqdis, sannan daga Baitul Maqdis aka yi mi'raji zuwa sama. Nan ne mushkilan ya zo. Amma kusan wani abu ne guda ɗaya da Isra'i da mi'raji kusan abu guda ɗaya ne. Yawa, abu guda ɗaya ne. Tahiyya ce ta dare kuma hawa zuwa ga sama. Shine muka yi muhawalan taudihi ɗinsa a karatukan mu na suratul Isra, wanda har yanzu muna cikin wannan sura ɗin, ba mu ci aya kusan 20 da wani abu ba insha Allah. Kasantuwar mun tsaya mun yi dogon bayani akan sha'anin Yahudawa tun daga aƙidar su da me nasu da sakafat ɗinsu da ƙungiyoyinsu a yau na sahiyoniya da mito, duk wannan ya agaza wanda ya sa karatun ya ɗauki dogon lokaci muna yi. Shi kansa ma mun takaita ne don kada ya zama an samu ƙosawa kuma ya fidda mu nesa daga tafsirin Alƙur'ani mai girma. Ala ayyi halin mun yi muhawalan haskawa na yaye yadda Yahudawan suka faru da yanayin Yahudawa a cikin tarihi, to shi mun kai ta faman mu yi insha Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Barka da yamma malam.
Barka ka dai. Wa ke magana? Alhamdulillah, wa ke magana?
Yusuf na Sharifai daga garin Wasan.
Malam Yusuf na Sharifai.
Eh, almajiri malam.
Na'am.
Eh, ina cikin dan uwa yana ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti.
Ina kuma la'ana da tsinuwa akan makiya Allah Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Na'am.
Malam, na da tambaya guda ɗaya da kuma neman ƙarin bayani akan wani matsala. Tambaya na farko shine, me hukuncin ɗan kasuwan da ya kawai dan ganin ya mallaki kuɗi sai ya shiga cikin kasuwanci bai nemi sanin hukuncin Allah kan wannan kasuwan ba?
Duk abun da shi addinin Musulunci, Allah bai kallafa mana kewayewa da sanin komi ba, amma abin da ake buƙata, duk abin da yake mahallul ibtila'i ɗinka, to ka nemi saninsa. Misali, idan za ka yi kasuwancin abinci, to ya zama dole gare ka ka nemi ilimin hanyoyin da za ka kauce ma haram, ka kauce ma shubha, ga yadda in na yi wannan kasuwa abin da na yi ya yi daidai, ban saba ma Allah ba. Kenan dole ne wanda zai yi kasuwanci, nau'in kasuwancin da zai yi, nemi ilimin wannan ɓangaren. Zan yi kasuwancin kaza, yaya ne za a iya zan ban sauka layi ba, duk abin da na aikata wannan halas ne, in ta zo ta huska kaza ya zama shubha, in yi taka tsantsan. Wannan shine abin da ake nema gare mu. Duk abin da an mahallin ibtila'i, gar ka shige shi baka nemi ilimi a kansa ba. Na'am.
Sannan ni ba karin bayani a karo na gaba shine dangane da usulubin da kake tafiyar da shi a rayuwanka na tabligh haka. Wato kasancewa abin da ya kawo wannan tambayar, akwai mutanen da nake rayuwa da su ne. Suna son su karɓi gaskiya, amma suna gwada addini da mazaje.
Na'am.
Wato abin da ke faruwa shine, karatukan da kake gabatarwa ina saukar da su, ina ba su suna saurara, amma abin da suke da matsala kai shine, wanda ni na yi fahimtar haka a gare su. Suna ganin usulubin ya saba da usulubin wasu wayanda manyan malamai ne a Shi'a a wannan zamanin, wanda sun gabaci tabligh, kuma sun ga usulubin ya saba da nasu. Na yi ƙoƙarin fahimtar da su akan cewa shi kowane malami in dai ba marji'i ba ne, yana bibiyan risalar marji'insa ne ya tafiyar da rayuwar shi tabligh bisa fatawan marji'insa. Yawa, to na yi ƙoƙarin fahimtar da su haka, shi ne ce to bari in shigar da tambayan zuwa gare ka dan a kara wayar musu da alkai akan wannan lamarin.
To, Alhaji Kamalan, na farko shi ka san ka ce usulubi. Usulubi kuma kaman fusaha ne da hange. Na taɓa ba da misali, na ce da ni da su, misalin mu da su, kamar aka ce wannan bishiya ce aka tarar a mahallin da mutane ke amfani da shi. Aka ce to wannan bishiyan ta zama barazana, ta ɓangaren nan ta tare hanya, ta ɓangaren nan ne ya tana ɓace wajen da ake bi, ya zama barazana saboda ƙaya yana karkaɓowa. To amma duk mun yi ittifaƙi akan wannan bishiyan barazana ce, a kawar da ita. To wace fuska za a kawar da ita? Sai wannan ya ce a sharɓe rassanta.
Na'am.
Sai wannan ya ce a'a, a nemo gatari a kuntume ta gaba ɗaya ta faɗi ƙas, sai a bi ta da sara gunduwa gunduwa, sai a kawar da ita. Kaga hadafin ƙwara ɗaya na, amma hanyar da za a cimma hadafin ta bambanta.
Ya zama hanyoyin da za su guda biyu ne.
Alhamdulillah, to shine misali na da su. Su sun ɗauka hikima shine ka ƙi gayawa mutum gaskiyar aƙidarka.
Na'am.
Kana ɓacin Abubakar bayan sallah, kai ka sani, sai ka ce ƙarya ne baka yi, wai haka zai ganewa ya zo. Wai hikima kenan fa, wai ita ce hikimar. Na sani wannan ɓarawo ne, sai in ce a kai ba ɓarawo ba ne. Kai aka wasa ta, in ce kai ne ɓarawo. Wai shi a hikima. Sannan abin da ba su gane ba, magana imamanmu da Allah yake cewa, da Allah ya ce wajadilhum billati hiya ahsan, a lokacin da muke hawan layi mujadala ce muke yi.
A fagen mujadala haramun ne ka musa gaskiya. In an ce ka ce Aisha munafuka ce, dole ka yadda. Mujadala ake yi.
Saboda shi ne hakika ne.
Shi a haƙiƙani ka ci musa wannan haramun ne a mujadala. Su je su duba ƙarƙashin tafsiranmu akan wannan ayat.
Na'am.
To saboda haka a gurguje, alaji kan malam, wanda bai shirye ya karɓi gaskiya ba yana da dalili dubu na mai da zancenka.
Sosai.
Abin da nake yi ba alfahari ba, shine tsintsan shi'ancin.
Wannan gaskiya.
Wa'yancan 'yan siyasa ne. 'Yan siyasa ne. Ta kai maluma na hitowa da rawanin shi'a su ce duk mazhabar da ka bi daidai ne. Yanzu billahi alaik, wannan adalci suka wa kansu?
Gaskiya ba su yi adalci ba kansu ba, sannan ba su yi adalci ba.
In gaskiya ne, musanka kana shi'a, kai ka sanar yanzu ka koma ba wahabiye, tunda ka gano duk ɗaya ne.
To sosai, shi kenan.
Musanka kana shi'a, ka ce yanzu shikenan, yanzu ka koma zawiya, ka anshi ɗariƙa, kai yanzu muƙaddami ne, yanzu kai duk inda an ka bi daidai ne. Yanzu kai ba kai haka ba, ka makale a shi'anci, kana munafitan aƙida. Alhaji, a imma sun waɗa mana cewa ko shiga addini, duk wanda shiga addini ta hanyar mazaje, to zai fita addinin ta hanyar su mazajen.
Wannan gaskiya ne.
Ka san gaskiya, ka san wake tare da gaskiya. La tansib ahadan duna al-hujja fa tusaddiquhu fi kulli ma qal. Imamai sun faɗa mana cewa gar ka kafa wani mutum wanda ba hujja Allah ba, ba ma'asumi ba, wai ka ce duk abin da ya faɗi daidai ne, wallahi ƙarya ne. Ka saman ma kanka ɗagutu. Wallahi wannan mutumin ya zama ma ɗagutu. Ka haɗa wani mutum ka ce wai shi ba hujja Allah ba, ba imami ma'asumi ba, ka ce duk abin da ya faɗi daidai na, to ɗagutu ka san makan ɗagutu, wannan gumki ne ka saman makanka. Saboda haka ya alaji kan malam, ba a gane gaskiya da rawani baki ko fari, ba a gane gaskiya da wani. Ita gaskiya ta fi ƙarfin kowa, kowaye kai. Kana fahimta na, malam?
Na fahimta, malam.
Da haka wanda ya bi gaskiya shi ke da gaskiya. Ba a zama gaskiya ta zama ƙarya, ɓanna ta zama gaskiya don rawaninka ko a baya ka ko kai wane ne, baka isa ba. Don haka wa'innan mutanen mafi yawansu ba su shirye karɓan gaskiya ba ne, kan rayuwanka ta tafi akan asara. Ai ga su nan tun daɗewa suke cewa wai ba a gane me nake faɗa, to su ƙyale ne in ta yi ɗin, su bari tunda sun ce ba a ganewa.
Wato malam, ko wani abin da kuma ya faru da ni din kai tsaye kuma sanadiyar al'amarin ka ne.
Na'am.
Wato akwai wani malami ne wanda har ga Allah yana da nauyi. Sanadiyar ya zanna da bibiyan al'amarin ka kuma ya ga alamun zuwa na gamsu da abin da naka. To lokacin sai suna tare da wasu yan uwa haka, yana faɗa musu cewa ai duk wani wanda ya zo da usulubin da zai dinga bayyanar da shi ne wa makiya Allah sarahatan, ba maganar saka wannan, yana fitar da mutane kuma a'imma sun yi hannun haka. To na son gita mishi da wani tambaya a wurin. To sai na ƙyale shi dan kar lamarin ya ɗau zafi, saboda har ga Allah yanda suke da yan uwana haka ina ɗan jin nauyin shi haka. Kuma ka ce wani abu ya shiga tsakanin shi da.
Wayannan ba su shirye su karɓi gaskiya ba ne.
Shin akwai ruwaya da ta yi magana hakan, malam, wai cewa duk wani wanda yake bayyana irin wannan abun sarahatan yana fitina mutane?
Magana irin ta taƙiyya duk na yi zantuka a kansu, ni ban ce ba taƙiyya ba, amma taƙiyya na da iyaka, tana da ƙa'idodinta. Ita taƙiyya ruhusa ce, ba azima ba ce, malam. Saboda haka babu wani dalilin da ya ce ba a bayyana bara'a in akwai dama a yi. Ni ina da dama in yi ne, kuma ga ta ina yi.
Allah ya saka da.
Na gode sosai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Shehuna, wa ke magana?
Sani daga Zaria.
Malam Muhammadu Sani Zaria, birnin ilmi, ina jin ka.
Ina jaddada mubaya'a ta ga Annabi da iyalan gidansa alaihi
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti salamullahi alaihim. Na'am.
Allah da la'ana su ƙara tabbata ga makiya Allah Abubakar da Umar da Aisha.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Malam, tambaya na na farko shi da Allah malam, ina so a yi min bayani akan wata jama'a da suka wuce da ake kiransu da Tatar, da aka ce sun kusa bayan musulunci a duniya, shi ne ban san ya yanayin abu da ya haɗa su da musulunci.
Okay.
Na biyu ko malam game da tambaya na na biyu malam game da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙasan mu na Hausa, za a shekaru da dama suka wuce maulidi a zauna a karanta sira na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a darajojin shi da manƙabobin shi. Har abin ya koma zagaye ake haka, ana kewaye gari. Cikin zagayen da ake malam da kewaye gari, za ka ga ana cakuduwa tsakanin maza da mata, wannan ya buge wancan, wancan irin dai ba tsari abin kwata-kwata. Ba irin yadda na siffanta mu haka malam abin zai kasance, tunda za ka in malamai wasu daga ciki suka fito suna bayanin cewa bai dace ba haka, sai aka jifansu da cewa makiya annabi. Ba irin yadda na siffanta malam zai zama halas kenan ko zai zama har irin wanda za ka ga ana cakuduwa tsakanin maza da mata?
Na'am.
Tambaya na game da marja'i. Matsayina na ɗan shi'a misali malam, idan marja'i na ya rasu ne ya zan yi kenan? Zan koma gun wani marja'in ne ko yaya? Ya tambayoyi na kenan malam.
Tambaya na farko, su Magoli Tatara wasu ƙabilu ne waɗanda siffansu kaman siffan 'yan China, suna a wajajen da ake kira Mongolia. Kuma suna can taskance a duniyar da suke rayuwa. Zahirin al'amari, ita sarakuna na daular ko sarki na daular Abbasiya a lokacin ya yi ma wannan sarkin wani zalunci ne. Sun tare wata ƙafila tashi ta kayayyakinsa da aka sayo mai, sai aka ƙwace wa'annan abubuwa. To asalin harrakowar Magoli suka tunkaro musulmi daga wannan lokaci ne. To amma wanda abin da ya faru har abin da ya faru ya faru a wannan lokaci, kusan kamar la'ana ta sauka ne akan daula islamiyya ta wannan lokaci, daular wannan lokaci. Domin zalunci ya yi yawa, kama karya ya yi yawa, zuban da jini ya yi yawa, suna wasa da addinin Allah, sun bar komi watse. Da wannan Magoli suka samu daman mamaya har al'amari ya kai daula islamiyya, daular gaba ɗaya ta faɗi a Baghdad. Suka kama sarkin, ina ji Mu'tasim ne, sun ka kashe shi. Kuma haka Magoli suka zo suka dinga karkashe mutane a duniyar musulunci, sai da suka zo irin wajajen Misira aka fara karya daular Magol. Arziki ko sa'an da musulmi suka yi, Magoli ba sa da aƙida, ba su da addini. Da a ce suna da addini, yadda suka yi nasara akan musulmai a lokacin, to da illan da za su yi ma addini ba kaɗan ba ce. To saboda ba su da aƙida, sai da wuri sai suka karɓi addini. Ta haka Allah ya gwada mana wucewar waɗannan musiba ɗin, wadda kuma duk wannan ya faru ne kasantuwan kaucewar da al'umma ta yi, tabbar layi na iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Kamar wani fushi ne Allah ya yi da umma islamiyya, ya aiko musu wannan bala'i ɗin. Wannan a taƙaice kenan. Magana akan mauludi, da ana kaza ana kaza, na'am, wannan duk wani abu da ka ɗauko daidai da mazhabobi da kake gani da aƙidu, taɗawur suke yi. Inda za a tado Maliku Zai tarar da wasu mas'aloli a mazhaba ta da bai san da su ba. Haka aqida taɗawwur take. Don haka kowane irin abu, kowane zamani yana zuwa da irin nashi salo. A yi zagaye akan mauludi tare da nishaɗantar da al'umma da kyakkyawan tsari ba laifi ba ne, amma fauda da gaske irin wadda ake gani, ana raye-raye kan titi, ana wani abu mai kama da shashanci shashanci, bai dace ba. Ya kamata ya zamo in an ga wannan haɗuwar, a ga hushu'i tattare da waɗannan mutane, a gansu cikin natsuwa, a gansu masu zikirin Allah, a gansu masu ida saƙon da ke masala addinin musulunci. Magana akan waɗanda ke cewa ana haɗuwar maza da mata ba shine damuwansu ba. Su asasan ba su yi imani ba ne, ba su kuma yadda ba da asalin shi maulidin kansa. Ko da maulidi kai ɗaya ne za ka keɓe a ɗaki ka kira wannan abin maulidi, a gunsu kayi bid'a, ɗan wuta kake. Maganan ba ta ana haɗuwar maza da mata ba ne, ba ita ba ce. Kuma akwai wasu mawaƙif ɗin da addini yake rintsa ido ga irin waɗannan abubuwa. Mu ɗau misali kamar a Ka'aba. A Ka'aba an keɓe wurin ɗawafin maza da mata ne? A'a, ai haɗe suke, cakuɗe suke. Don me? Ƙadasiyya ɗin wurin tasa shari'a ta rintsa idanuwa akan cewa maza da mata sun haɗu, domin kowa hadafin da ya kai shi Allah ne. Kuma ai ana samun akasi a Ka'aba, kaga wani na zunguran mace, wani na kwalkwalan wata mace, wani na dwagan wata, duk yana faruwa. Wannan sai ya zama dawafi haramun ne? Raina muna hankali suke yi, su bar wasa muku da hankali. Wannan abin yana faruwa a cikin Ka'aba, ba mai muna inkari haka yana faruwa. Hakan yana faruwa, amma wannan sai a daina haɗuwa ɗin, ko ya zama cewa yanzu zuwa haji haramun ne ko ɗawafi haramun ne, tunda ana haɗuwa maza da mata, kuma da gaske a cikin ɗawafin wani na zunguran wata mace da gangan, yana kwalkwalan wata, da gaske ana yin haka. Saboda haka wannan ba shi ba ne. Magana akan marja'iyya, ana taƙali da marja'i ne rayayye. Saboda haka duk lokacin da marja'in da ke taƙali da shi ya mutu, daman ka ne kai intikali daga wannan marja'i zuwa wani marja'i raye, domin sabbin masail ɗin da za su zo. A kaga shi ya riga ya mutu, to nashi ya ƙare. Yanzu abin da awazifan ka a nan, ka koma neman wani marja'i a'lam wanda ke da a'lamiyya, to sai ya zama ka koma kana takalidi da shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Shaibu Ibrahim Okene.
Malam Shu'aibu Ibrahim Okene.
Okene.
Okay.
State.
To, masha Allah.
Barka da warhaka.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Na'am.
Akwai karatun da kai na tafsiri na ranar Alhamis.
Na'am.
Ɗauko ruwaya wacce kake cewa Abul Hassan ya je wajen Almahadi kan magana Fadak. To da ka fara ba mu je ta kare ba.
Wallahi mantawa na yi abin da ya faru. Wallahi manta ne, kaga kun ban ma san na manta ba. Ka san yanayi na ɗan kasawa ɗan adam. Yadda ta faru shine da ya zo sai ce ya haddade mai iyaka Fadak. Shine ya fara waɗa mai daga kogin Bahar Maliya zuwa da inda ya gaya mai, sai ga duk duniyar musuluncin ai ta gama karewa a wurin. Ya so ya maida ne, da ya ji haka sai ga to a in ya maida wanga, ya maida Fadak, yanzu shi migare na mulki. Ya ce ka wata buƙata ba wannan ba. Da gaske wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Na furta, ashe Allah bai ban dama na karanta ba. To haka nan ne al'amarin yake. Allah ya kyauta. To na gode sosai. To ina godiya. To na gode sosai. Amin, amin, na gode. To jazakumullahu khairan. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Salamu alaikum. Salamu alaikum, shekana. Na'am.
Malam,
Wa ke magana?
Sani ne daga Kano.
Malam Saminu Kano.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawwa, ina miƙa mubaya'a ga Annabi da iyalan gidansa.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Bait.
Tsinuwa da la'anta Abubakar da Usman da Aisha da Hafsa da sauransu.
La'anahumullahu la'anan wabila. Akwai tambaya ne?
Eh, akwai tambaya, malam.
Na'am, to ina ji.
Tambaya ta, kamar a imamiya su sunna sun ce akwai kabali da ba'adi. Ita kuma a imamiya ya ike gyaran sallah?
Na sha magana akan wannan, mun faɗa cewa lafazi ne na ko kuma istilahin qabli da ba'adi bai da wujudi a fiqhun imamiyya. Amma muna da abin da ake kira raka'atul ihtiyat da dai me yake da suna, rakatai sahau, raka'o'i na rabkanwa idan an yi, kuma yana nan fassale a babubuka na sallah a cikin Rasailul Amaliya da kutub ɗinmu na riwa'i da sauransu. Amma ba da usulubi ko ba da istilahi irin na ahli sunna ba, na wani abu da ake kira qabli da ba'adi. Wannan istilahin na fuqaha ɗin ahli sunna, mu a fuqaha ɗinmu ba sa da wannan istilahi na gyaran sallah da sunan qabli da ba'adi. Halas. To, na gode sosai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Assalamu.
Ina jin ka, wa ke magana?
Ina gaida malam. Ana Muhammad Sani.
Muhammad Sani wa?
Daga Potiskum, Muhammad Sani Potiskum.
Okay, Muhammad Sani Potiskum.
Ina gaida malam, ina miƙa gaisuwa ta.
Na'am.
Ina miƙa gaisuwa ta ga malam.
To, ina godiya sosai, ni ma ina gaida ka. Na'am.
Insha Allah. Kuma ya kafirai suna gaida malam.
To, ni ma ina gaida su, na gode sosai da ƙauna.
Akwai tambaya guda uku.
To, ina ji.
Insha Allah. Tambaya ta ɗaya nake cewa menene hukuncin wanda ya kashe Umar ga Allah? Hukunci zuwa ga Allah, me Allah zai saka masa? Tambaya ta biyu shine nake so a mun bayani akan makida da hasada. Makida, kishi. Yawwa, ina ga su ne tambayoyina.
To. A cikin malam, wannan karatun yanzu haka mun yi karatu biyu shekaran jiya da jiya akan tabbatar imanin Abu Lu'lu'ati, kuma gobe ma in ina raye zan wassala wannan karatu, ban ƙarasa ba. Saboda ka je ba da nisa ba a Taska ka saurari karatun da an kai shekaran jiya da jiya akan falala da ƙadari da ƙima da cikar rutuba wadda Allah ya yi ma Abu Lu'lu'ati wanda ya kashe Umar bin Al-Khattab la'natullahi alaihi. Ka ji wannan?
Na ji.
To, amma abin da ake magana akan makida da abin da ake kira alghaira. Ita makida wata dubara ce da Allah ya aje a cikin ɗan adam, wadda da ita yana iya rinjayar abu komi ƙarfinsa, yana iya juyar da wani abu komi ƙarfinsa, yana iya cimma wani hadafinsa komi haɗarin wannan hadafin. Amma bari in baka makida guda ta wani ja'iri munafikin Allah, Muawiya da Abu Sufyan. Muawiya da Abu Sufyan, wata rana mata na Yazidu ya faɗa son wata mata. Da ya faɗa son wannan mata, tana da miji. Kana ji na? Tana da miji.
Ina ji.
Sai Muawiya ya kira mijinta. Ya ce masa, an ba mu shawara ne, kuma mun ga ka dace in auren maka da ‘yata. Ya ce, amma matsala, ‘yata ba za ta zauna da wata ba, kai yanzu kana da aure. Cancantarka, asalinka da nasabanka Da kwaɗayinmu da alaƙa da ƙabilarka ya kwaɗaita mana, ya zaburar da mu mu baka aure. Ya ce amma kash kash, sha ya ɓata kurɓi, kana da aure. Ah, yanzu ita waccan matar tashi kyakkyawa ce, ana buga misali da ita a gari gaba ɗaya. Amma wagga da za a bashi ai ɗiyar sarki ce. Don haka duk kyawun ta garai shi zama surukin Mu'awiya, ya yana riƙe da wagga matar yanzu, wadda ita za mu ita ba kowa ba ce. Kana fahimta?
Fahimta malam.
Sai ko wannan mutumin ya ɗauka Mu'awiya mumini ne mai addini, bai san ja'iri ne, makiri, munafikin Allah, bai da ƙanun ɗin da yake bai iltizami da komi na addini. Wallahi malam, bawan Allah nan saboda ya cimma ɗayan Mu'awiya ya zo ya rambaɗa ma uku.
Kai.
Da ya rambaɗa ma uku, yanzu ya cika aiki dan a bashi ɗayan Mu'awiya ko bai cika ba?
Ya cika.
Wallahi bai isa ya aure ba dan tahi ƙarhi ne. Watan idda na ƙarewa sai ji an ce Yazidu ɗan Mu'awiya ya aure matar da ya saki, wagga kuma ba a bashi ba. Ka gane abin da an makida?
Eh, na gane.
Yanzu dan Allah ya za a yi Yazidu ya auri wagga matar ba dan wagga makida da Mu'awiya yayi ba?
Babu.
To akwai hanyoyi da misalai da yawa, wannan ɗaya ni baka daga cikin su. Amma bari in baka wata a Alƙur'ani abin da an makida. Lokacin da Zulaiha ta faɗa waraɗa, labarin ta da Yusuf ya zan labarin gari. Mata na caccakanta a gidan biki da duk wurin taro, ko ba haka ba? Sai ta musu makida. Ɓarawo na zagin ɓarawo.
Yana zagin sa.
A'a, ɓarawo ya soki ɓarawo.
Zage shi ba.
Yana gorawa ɓarawo sata.
A'a.
To da ta gane ba su san abin da ita ta gani ba, sai ta haɗa taro a gidan ta kira su. Da sun ka zo sai ta ce ma Yusuf hito. Da Annabi Yusuf ya hito sun ka ganai, sai su ma sun ka faɗa ƙaunar shi fiye da ita. Yanzu ana koma zaginta?
A ba za a zage ta ba.
Shi an makida. Ka gane?
Na gane malam.
Kishi wani abu ne da Allah ya aje shi ga namiji ba da mace ba. Asasan mace ba ta da kishi, ƙarya ne.
Eh, ba ƙarya ne kenan, ba kishi.
Ba kishi ga mace. In ko ka ganta da kishi to kafura ce.
Kai.
Don haka annabi ya ce alghira lirijal iman. Ghaira ga maza imani ne, amma ga mata kafirci ne. Bari in baka misali.
Insha Allah.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa wa rai sai abin da ta iya. To inda Allah ya san mace ya da kishi da bai ce wa namiji ya auri mace ɗaya, mace biyu, mace uku, mace huɗu, ya ƙara sa giya ta gaba, ya haɗa da bayu ko dubu ya iya, bal ya ƙara da auren mutu'a ko mata dubu ya iya. Kana ganin inda Allah da an mahalicci ya san tana da kishi zai ce ai haka?
A wani fada ba.
Yanzu sai Allah ya ce muna duk wanda bai haɗa wuta da ruwa wuri guda ba sun ka kwana lahiya lau jahannama zai je. Kana fahimta na?
Ina fahimta malam.
To in kana so ka ga hayaniya da rigima, nemo zakara uku ka kawo gida, ka samo kaza guda ka saki.
Kana tare da ni?
Ina tare da kai, malam.
Ko ka samo akuya ɗaya, ka samo bunsuru huɗu ka saki.
Eh.
Ka ga yadda za a dinga karo.
Haka ne.
To inda mata na ma maza kishiya, da duk ranar Allah sai an janaza, dan sai wani ya karye wani waya.
Tabbas.
Dan haka nan sai ba a sa shi ba, namiji adda kishi ba mace ba. In ga mace da kishi, mahasada ya ce, munafuka ce kawai.
Insha Allah.
To amma bari in baka misalin kishin yadda yake ga mace wanda hasada ne da munafuci. Akwai lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa Ali yana jin yunwa da shi da sahabbansa, in ban yi kuskure ba, sai ɗayan matarsa Sauda ta daho abinci ta saka a faranti, tana zuwa inda ta kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci, annabin Allah ya ci. Ka san duk munayen halaye na gidan banza Aisha ta tara su. Wallahi ta yi ta kifar da abincin nan, ta fashe tangaran. Ran manzan Allah ya ɓace. Suka ce yana ce wa sahabbai a gehen abincin da mai ƙasa, yana cewa ku ci, uwarku ta yi kishi. To ai kaga in ba ƴar bala ja'o ba, ya albarka za ta yi haka? Ko mijin nan ba annabi na ba, bale manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi.
Gaskiya.
To shi ya misalin kishi da zani baka na Aisha. Daga kishin ta munafuka, in annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo gidanta, ɗakinta, sai ta kurɗa hannunsa a cikin gashinta, a cikin gashi, sai ta kurɗa hannunta a cikin ƙeyar manzan Allah ta jiya yayi wanka. Munafuka ce fa.
Allah ya wala ta su ba.
To haka take. To dan haka mace ba ta da kishi. Ina da karatu da na yi musamman akan kishi, ka neme shi.
Insha Allah, malam.
To ina godiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan ya makale. Salamu alaikum. Na'am. Na'am. Salamu alaikum. Wa alaikas salam.
Malam, barka da dare, an mun lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wa ke magana?
Misbahu Muhammad daga nan Bauchi.
Malam Misbahu Muhammadu Bauchi.
Na'am. Ala ina tambaya akan dabbobi wanda ba a ci, wanda ake kira zawahir kenan. Yawa, wai misali mana a taƙaice za a ɗan karanto mana su.
To, duk abin da yake zawahif ma'alum ne, jikan malam. In an ce irin maciji, aka ce irin kada, irin tsari, irin damo, da ire-iren su, zawahif ma'alum wani abu ne sananne. Duk abin da aka ce yana jan ciki sananne ne, Sheikh Al-Fadil. Kuma irin yadda yanayin Hausan ta zama ɗan dubara ta muke yi kaɗan mun ka samu in kama zana maka so zai wahala, amma ma'alumai ne tunda aka ce zawahif magana ya ƙarasa.
A cikinsa akwai irin wayannan tsuntsaye irin namu nan, kamar su kurciya, kamar su wa'annan.
To, Allah jikan malam.
Tattabara. Wayannan da.
Tsakani da Allah yanzu malam ana magana yanzu kaga kai kanka kaga baka gane Hausa ba. Yanzu ana magana dabba mai jan ciki, kana magana tsuntsu.
Na.
Eh, miya haɗin jirgi da mota. Nan ba muna maganan irin nau'in irin kadodi, irin tsari, irin damaye, irin ƙadangaru, kana fahimta na? Irin maciji. Kafa shehuro dariya. Billahi alaika, miya haɗa shi da maganar tsuntsaye ko ba ina alaka?
Yare.
Eh? To, jikan malam, kana ji na? Salamu alaikum.
To in Misbahu yana ji na, in maganan tsuntsaye yake yi, to su ko wayannan sai a ce irin su duk tsuntsun da yake farauta mai akaifa, kamar irin shaho, irin shirwa, irin hankaka, ka gane? Duk wani tsuntsu da ke fira in yana da akaifa, ma'ana yana farauta, to shi kuma haramun ne. Shikenan, magana ya ƙarasa. In an ce zawahib, dabba mai jan ciki a ƙasa, a ƙas, ita ake magana haramun ce. Amma in ka koma maganan tsuntsaye, ya kaga hasbiya ba ƙoto take yi, tana cin tsiri, ƙoya ne, kaman kaza take. Saboda haka, amma irin maiki, irin shaho, irin shirwa, irin me zan cewa, gaggafa, irin da ire-iren duk wani dabba ƙwaro mai fira ko dabba mai fira wanda ake kira tsuntsu, amma yana da mai kira suna mahalib na farauta, haramu ne, ba a ci, irin su hankaka. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa ke magana?
Malam Musbahu Muhammad ne ya dawo.
A Malam Misbahu, na baka ansa ka ai.
Yawa, to sai tambaya ta ta biyu.
To, ina ji, Malam Misbahu.
Yawa, malam, game da haila irin na mace. A class ɗin Ahlus Sunna mun ji wai yau mace mijinta ya haihu, gobe ta yau mijinta ya rasu, gobe ta haihu, ta fita daga haila. Ya wannan abin a ahlul mazhabar Ahlul Bait?
Malam, Gaskiya ba ka gane magana ba. Akwai abin da ake kira haida, akwai abin da ake kira nifas, akwai abin da ake kira istihada. Ita haida jini ne na daura shahriya wanda yake zo ma kowace mace wadda ta kai manzalin shekarun haida kuma bata kai tsufan da haidan ta tsinke ba, to wannan jini shi ake kira haida. Amma in aihuwa ta yi, jinin da ke zuwa dan sababin aihuwa ba haida ake kiransa ba, nifas, jinin biki ake ce mai.
Nifas, malam, ƙwarai ba.
Ka fahimce ni? Shi ko jinin istihada shine jinin da ya daɗu daga adadin kwanukan da mace ke yi na al'ada. Kowace mace tana da adadin kwanukanta, wata kwana 3, wata kwana 4, wata kwana 5. To sai wannan jinin ya zo ya zarce, a mazhaba Ahlul Baiti ya haura ma kwana 10. To daga radda wannan jini ya haura ma kwana 10, ya zama istihada, jinin rashin lahiya ne. Ta saniya da za ta yanke hukunci kai ne, mai tsanani ne, matsakaici ne, ko ɗan kaɗan ne, hawa uku yake. Sannan ta nemi hukuncin yadda za ta yi sallah, wanda za ta yi alwala duk sallah, wanda za ta yi ma sallah zuwa. Ina ba dama ya fahimce ni. To abin da kake magana, kana tambaya ne akan jinin biki.
Jinin biki ma.
Eh, in yau mace za ta haifu yau, kuma jini ya ɗauke yau, ta yi alwala, ta yi sallah, ta yi azumi. Kana fahimta na? Kana fahimta na? Shi yake tambaya, ba haida ba.
Haida, ƙwarai ba.
To haka nan ne, in dai har jinin ya ɗauke, to za ta yi duk ibadan da ake yi, ta halasta ta yi. Amma in jinin nan ya zo, mu gare mu ba kwana 40 na ba, ƙoli ne ya ƙure kwana 10 ne. To duk abin da ya hau daga kwana 10, to za ta koma ma ibadunta, ya zama rashin lahiya. Malam, ka fahimta?
Na fahimta.
To ina godiya. Akwai tambaya ne?
Masha Allah. Malam, sai dai muna da wani roƙo a gare ka akan wannan karatun da kake cewa za ka yi akan sufaye.
In Allah, ina shiri ne, karatun yana buƙatan shiri. Karatun in ba na yi shi aƙalla a ce a sati za ni so uku ko so huɗu ba, to gaskiyar magana akwai barazanan in tsaya tsakiya ban yi da sashi ba, irin yadda wasu karatu suka haɗu da shi. Saboda dole sai na shiri karatun yadda za ni zo a yi shi a wuce wurin. Sai ya zama yalla a sati zan iya yi ne so uku ko so huɗu kowane sati.
Na'am, saboda na ga Salafawa da ɗan ɗariƙu suna so da shi
A'a, caka da salafawa da 'yan shi'a na son su ce da su ɗaya, su salafawa na cewa da shi'a da ɗariƙu duk ɗaya ne. 'Yan shi'a na cewa da su da 'yan ɗariƙa duk ɗaya ne, amma ai shi ɗan ɗariƙa bai faɗin haka. Hello? To
Sosai in dai ba an yi wannan ba, abin nan ɗan sanar da su akan abin da suke sosai za su samu sa.
Kai, ni ban ji me kake gayi ba. A gurguje dai abin da nake fahimta, salafawa na muhawaran cewa da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa abu guda ne. Sannan su 'yan shi'a na siyasa suna cewa da su da 'yan ɗariƙa abu guda ne, amma shi ɗan ɗariƙa bai yarda da shi ɗan shi'a ɗaya suke ba, bai yarda ba.
Gaskiya ne.
Eh, kana ga ko mawaƙan na shi'a na yankin mu, duk wanda ya yi kafiya sai ka ji shi ce yana magana Tijjani, yana magana Abdulkadir, amma to ai rashin sanin ciwon kaina. Amma su wa'annan kaji wanda suka tafo na wani imamin ku. Ai malam, Allah ya waddan naka ya lalace malam. Allah ya waddan naka ya lalace. Wai raƙumin daji ya ga an labto ma raƙumin gida kaya, ya ce Allah ya waddan naka ya lalace. To saboda haka duk sanda kake aƙida lako-lako ka narke bai da wahala. Wayannan 'yan siyasa ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Shekana, layin nan naka ya tsinke. Salamu alaikum. Da to mu ga wannan. Salamu alaikum. Wa alaikas salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam. Wa ke magana?
Malam Abdulkadir ne daga Kaduna.
Malam Abdulkadir Kaduna.
Yes, na da tambayoyi ne.
To, tambayoyi fa.
Hello.
Eh, kace tambayoyi.
Eh, to na ɗaya. Eh, to tambaya tambayoyin kaman guda biyu to.
To, ina ji.
Game da cin kwanko, game da kaji yanzu, kaji dai na gidan gona ɗin nan. La hawla wala quwwata illa billah.
Ma ke faruwa?
Zaka ga ana ba su wani kashi su suna ci da sauransu. Na karanta a wani littafi na Jafari akan ana nuna haramcin cin wannan kazan har da kwansu ma. Eh. To shi ke tambaya, ya halatta a ci wannan ka?
Abinda na sani, in dai har aka ba kaza abinda an najasa ta ginu ta girayo akan wannan najasa, ajal ta zan abin da kira jalal. Haramun ce, amma tana buƙatar istibra'i. Istibra'i shine irin kaji, agwagi suna buƙatan kwana 5 a keɓe su, a ba su wani abinci wanda ba wannan najasa ba, kwana 5, to a yanke a sa tukunya. Ka fahimce ni?
Eh, na fahimta, amma maganar shine kaga wannan kaji namu da muke kiwo ɗin nan, waɗansu ma ana nika kashin su a ba su su ci.
Ikon Allah. Na gaya maka, wa ya ce maka ƙashin kaza najasa ne?
Okay, to alhamdulillah, to shikenan.
Kenan ana gaya ma ko da za ta ci ainun najasa, ainun najasa kamar irin bawali da kashi da jini, to kawai tana buƙatan kwana 5 istibra'i, a yanke a sa tukunya. Ka gane?
To alhamdulillah.
To.
Eh, sannan kwan nasu ba?
Gaskiya ban taɓa jin wani da ban taɓa tsayuwa kan fatawan haramcin kwan kaza ba in tana cin jalal, ban kai wurin ba, zan bincika.
To na'am. To tambaya na gaba kuma. Hello?
Ina jin ka, ina jin.
Tambaya ta biyu. A nan akwai littafi na marji'iya na Sistani. Yana nuna ba sai rashin inganci ne ko kuwa haramci ne game da mutum ya sa baƙaƙen kaya gaba ɗaya sallah.
Ba haka ake nuhi ba. Ana nuhin karhancin sa baƙaƙen kaya a yi sallah in ba da halin ta'aziyya irin ta a'immatul athhar ba. Ya zama ranan da ka sa su Ba ranan ta'aziyya ba kasa su ba ne dan ta'aziyya ga shahadan wani ma'asumi. Shine ake magana, shi ma karhanci ake magana. Allah cika malam.
Haramci wato na.
To sai me?
Shikenan, ina ji sai na ƙara tuna waɗansu.
To Allah ya sa a tuno masu amfanin mu. Ina ganin kamar lokaci ya kawo jiki, amma kasantuwar mun ɗan sa sauti na minti 5, za mu ba da dama a ƙara yin tambaya ga wanda yake da, in wani ya shigo ya yi tambaya ta cike wannan lokaci ɗin in Allah ya yarda. To sai ya zama na ƙarshe in ya zo, in kuma ba zo ba kuma falillahi alhamd. Abinda muka samu yi, Allah subhanahu wataala ya ɗora mana shi bisa mizani. Saboda haka kamar ina ga lokaci yana kawo jiki haliyan, muna wajen ƙarfe 10:31. To za mu ɗan jira kaɗan, in mun samu kira ɗaya, wannan kira ɗin ya zama ɗan auta. In ma bai zo ba, to sai ya zama wannan malamin daga Kaduna shine wanda yake da kiran shi na ƙarshe. To ga wani nan ya yi ta fama tun ɗazuku. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yusuf na Sharife yake magana.
Wane?
Yusuf na Sharife ne dawo.
Ka dawo, to Yusuf, ina jin ka.
Ko ni dan uwa ne da ya bani tambaya cewa in isar mishi zuwa gare ka.
Na'am.
Yace a inda yake da rayuwa ne, a ko irin kasuwanci da ake yi ne, ya ce to tambaya mishi akai. Kamar misali irin farkon damuna haka, sai wasu 'yan kasuwa su fidda kamar buhun shinkafa, in buhun shinkafa na 50,000 ne, sai su baka. Su ce ma amma in za su baka shi akan naira 75,000 ne. In ka gama aikin gonanka, ba sai lallai ka dawo musu da shinkafa ba, za ka iya ba su kuɗi 75,000. Amma a lokacin da suka baka nan fa shinkafa na 50,000 ne. Ya, amma in ka gama aikin ka, sai ka kawo musu naira 75,000.
Wannan shi ake kira ramce mai jayo amfani, haramun ne.
Yawwa, to dama abin da ya faɗa min kenan, ya ce.
Ramce ne mai jayo amfani, wannan rance haramun ne. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Maulana, wa ke magana?
Sunana Hayatu Muhammad Abubakar daga Abuja.
Malam Hayatu Muhammad Abubakar, Abuja.
Malam, barka da warhaka.
Barka ka dai, Malam Hayatu.
Malam, tambaya nake based on tambayan da na ji wani ya yanzu akan Sistani. Shi malam, mutum yana bin marji'i, misali marji'i na ɗaya haka. To zai iya ɗaukan misali wani malami kamar kai haka kayi karatu, mutum a ce baya bin Shirazi. Yana bin wani marji'i. Sai ki kuma kayi karatu akan risalan Sistani. A risalan Shirazi nake so. Shin zai iya sauraron ka yi amfani da shi abinda fatawoyin da ya bayar a inda suka yi daidai da wancan marji'in ko kuma?
Allah jikan malam, wani abu da mutane kamar su sani fa, ba wai baram-baram na ba an karabu. Saɓanin kawai yana zuwa ne a wasu ‘yan matsaloli ƙidayayyu. Ko ma ya zama wannan marja'i na da sarihin fatawa, amma wannan marja'i ya yi ihtiyadi a kanta. Amma mafi yawa ba wai baram-baram na an kai ba. Kowane marja'i ya yi tashi ɗiba, fatawoyinsa ba su da alaƙa da wannan. Akwai wurare da yawa da na an haɗu. Waɗansu wurare ne tunda bahasi ne, wani marja'i yana iya zuwa kan wata mas'ala ya gane ta yadda wancan bai gane ta ba. Sai zan yayi fatawa sarihiya kanta, wancan shi ko bai i da warware wannan matsalan ba, da haka sai ya ihtiyadi ya wuce.
To malam, okay.
Saboda haka mahi yawan abin da muke faɗi, kana ji na, ba mahallul hilafu ba ne mafi yawa.
Na'am.
Ka fahimce ni ai?
Na fahimci.
Mafi yawa yanzu irin zawahib ɗin nan da ɗazu wani yake mini tambaya, dabbobi masu jan ciki, irin tsuntsayen da ba a ci misali, ba mahallul hilaf ba ne a duniyar Shi'a.
Ba wani ɗan Shi'an da marji'in da ya fatawa ana cin su. Irin maganan kihi mai falsa maran falsa ba mahallul hilafa ba ne. Saboda haka ba wai ko ina ne aka yi baran-baran ba, in su mas'aloli ne ƙididdigaggu.
Ok, na gane.
To, ina jin kamala.
Yanzu ma misali kaman
Ka mijin yawa, mijin yawa, ka zo late. Da ina jin ka.
Yawa, kaman Zubda ko kuma Tahrirul Wasila na Imam Khomeini misali. To akwai karatukan da aka yi da fatoyi, misali mutum zai iya saurara ya amfani da shi ko shi yana bin shi.
Ai ilimi ne. Ilimi ne. In ka saurara dole akwai wuraren da kun yi muwafaka, an yi muwafaka, amma dai ba kana yi ba ne da sunan marja'in taqalidinka. Ina fata mala ya fahimce ni. In ka ji wani fatawa dole ne ka koma ma marja'inka, in sun yi muwafaka fa lillahi alhamdu, dama dai ga wanda ka bi kai. Wannan haka ne. Insha Allah.
Tambaya na biyu, ko ne wannan kayi bayani. Bayan na ji bayanin ne kuma sai ya ɗaki na take bayanin cewa a ji malam ya wani magana, na ce to ki tambaye shi mana, bari zan tambaya. Maganar kishin nan. Cewa ai mata da namiji ne kawai kamar yana da kishi, duk mace da
Ba ya kamata ba. Shi ɗaya Allah ya wa kishi, Allah ya wa namiji kishi ne don ya kare danginsa, ya kare matarsa, ya kare ‘yan uwansa, ya kare irdinsa, da su yake yaƙi, da wannan kishin yake yaƙi. Mace ba ta da kishi. Ina da karatu musamman akan mace ba ta da kishi. Domin tana ya ai gashi mun gani yanzu a unguwanku gida nawa za ka lisa wawa na masu mata biyu biyu da uku uku da huɗu huɗu. To a gwada namiji biyu da mata guda a ba su kwana 7 ka gani bala'in da zai dinga barkewa in kuna iya bacci. Ai nan zancen yake, alaji kan malam. Kenan da Allah ya ce a musu kishiyar, ai nan ya san ba su da kishin ne. Allah bai kallafa ma rai abin da baya iyawa, hasada gare su ba kishi ba. ‘Yan guni ne, in sun shigo gida sun fi son a bar su su kaɗai. Halas, kar ka ga daga ƙara.
Malam, wannan abin da suke jin ba kishi ba ne.
A ba kishi ba ne, ai na gaya maka ai.
Allah ya samu dace.
Ina godiya shekara, ina godiya shi da kira da ƙarshe. Na san mata za su dinga hayaniya a kai na su ce na ce ba su da kishi, kuma haka ɗin ne fa zahiri. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islam Ismail Garba yaqul ɗaba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai Allah ya sake haɗari da ku a wani zama na gaba, kuma insha Allah gobe za mu wassala karatunmu na Abu Lu'lu'ati in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wata tarba sai ‘yan arziki, ɗan gida na karimci sayyadi. Kai gidan ga akwai girma garai, taskar sirrin Allahuna, rahamar da ilahu ya rarraba, daga nan ne ta haɗe ko'ina. Gani na zo neman lamuni gun kogin baiwar Rabbana, don babban ɗakin Fatima, lulluɓe ni da khairi sayyadi. Gani ba tsaraba na zo a nan, ba za na kai goro Shagamu ba. Ya Rasulu ka zanga ta garin, ya Muhammadu kai mini agaji. Gani ba tsaraba na zo a nan, ba za ni kai goro Shagamu ba. Balkisu da tarin dukiya bata karɓo wajen Salmanu ba. Tsaraba ta jini ce za a bai, ita fara me za ta bai? Na riko da hijabin Fatima, kau da duk matsala ta sayyadi. Son ka ya haɗe dukkan zuciya, shi yake lallashin zuciya.
Ba dan ƙaunar Mukhtaru ba, da bani da hutun zuciya, raunin da garan kan zuciya, kai ne bandejin zuciya, na sanya Abu Talib gaba, arziki na ka nema sayyadi. Da sasari na zo ga kafafuwa, kwance mini kar da na sha wuya. Ya Rasulu, ka zanga ta garin, ya Muhammadu, kai mini agaji, ya bakin bawan gana Fadima. Ka zo ka jika mini zuciya, ka tsare ni ga sharrin makirai, ka hane su su sani cikin wuya. Domin ƙaunar ka ga Fatima, ka zamo gata na sayyadi. Annabi, na rantse da Imam Ali har da babban ɗakin Fatima. Kwakki ka bazan karɓe shi ba, ko ubana ne ya ji kuɗawa. Banu Umayya ‘yan gadon tsiya, Rabbana jefa su a huɗama. Nai bara'a gun makiya nabi, ba na son mai kushe sayyadi. Dan mafaraucin zomo jaye.